To sai fa'idojin aya ta gaba, Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha. Allah yana goge abin da ya ga dama, wa yuthbit. Malamai suka ce ma'anar wannan shine abubuwan da suka shafi ajalun nasi wa aqdaruhum wa arzaquhum wa hayatuhum wa ma'ashuhum, duk abin da yake faruwa a duniyan nan da kaga yana gudana a tsakanin ɗan adam, Allah yana iya goge wani abun wanda da akwai, yana iya kuma kawo wani abun wanda da babu, saboda ya nuna Allah mai mulki ne mai cikakken iko. Kar ka je don an rubuta sai ka ce a Allah ba zai iya canzawa ba. A Allah yana da ikon abin da yake so sai ya canza. Ya aiko mala'ika ya rubuta, amma saboda kar ma mala'ika ya zama yana da ikon ai na leƙa na gani, a'a shi ya rubuta, amma daga baya za a ce goge na fasa. Wannan shine Allahu Rabbul Alamin. Ana fahimta ko? Wannan amfaninsa gare mu shine samu mu ji tsoron Allah, mu ƙara dogara ga Allah wajen nema a wurinsa. Nema a wurinsa ta yadda Allah zai iya ya kaddara maka wani abu na sharri sai ya canza, sai zama alheri. Shine amfanin yawan addu'a kenan. Fa'ida ta gaba ita ce, to ya za mu yi da cewa Allah ya rubuta abin da ya rubuta, to in dai zai goge abin da ya rubuta ba tabbas ba ne kenan? A'a, rubutun Allah kashi biyu ne. Rubutun Allah kashi nawa ne? Kashi biyu. Akwai rubutun Allah wanda Allah ya rubuta da kansa, shine yake Lauhul Mahfuz. Wannan ba wanda yake ganin abin da ke ciki sai Allah, ko mala'iku ba san abin da yake ciki ba. Wannan record ne na Allah nashi shi kadai, kuma ba wanda yake ganin sa sai Allah. Akwai kuma rubutu kashi na biyu, shine wanda Allah yake sa mala'iku su zo su yi. Dukkanmu nan lokacin da muke cikin cikunan uwayenmu tun muna wata 4, Allah yakan aiko mala'iku masu rubutu. Mala'ikun nan idan suka zo suna rubutu, sai Allah ya rinka gaya musu me za su rubuta. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, zai rubuta abubuwa guda uku. Bi katbi rizqihi, sai rubuta yawan abin da zaka samu a duniya duka na arziki. Wa ajalihi, ya rubuta kwanakinka da awoyinka da mintunanka, ran da za a haife ka da date din mutuwarka yana rubuce a ciki. Mala'ikan ya gani tunda shi ya rubuta. Wa shaqi, sannan zai rubuta cewa in ka mutu kuma ina zaka je, zaka je wuta ne, kuma a nan duniya zaka yi rayuwa irin na 'yan wuta, zaka zama mutumin banza, zaka zama lalatacce, zaka zama kafiri, zaka zama azzalumi, zaka zama fasiki, zaka zama munafiki. Au sa'id, ko zaka zama mutumin kirki a nan duniya, zaka zama managarci, zaka zama mai aiki na ƙwarai, zaka zama mai imani, zaka zama mai kyakkyawan hali, mai kyawawan ɗabi'u. Sannan an je lahira zaka rabauta ka samu aljanna. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Waɗannan su ne abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Amma a cikin Lauhul Mahfuz akwai abin da Allah ya riga ya rubuta dama na wannan abin da za a rubuta ɗin. Amma na cikin Lauhul Mahfuz shine na asali, shine Ummul Kitab. Wannan shi ba Ummul Kitab ba ne saboda a hannun mala'ika yake. Sai Allah ya bashi, sai ya rinka binka da shi, sai ya ce san masa arzikinsa daga cikin abin da aka rubuta nan, ku bashi kaza, ku bashi kaza. Kuna fahimta da kyau? To wannan rajistar da take hannun mala'iku Allah yana iya canza ta. Hikimomin Allah suna da yawa. Hikima ta farko ita ce saboda Allah ya baka dama ka riƙa addu'a. Idan na cikin Lauhul Mahfuz ne kaɗai zai aiki a kanka, ko kai addu'a ba za ka karɓa ba, don Allah ya riga ya rubuta. Domin abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, an riga an ɗage alƙalami kuma takarda ta bushe, Allah ba zai goge komi ba na Lauhul Mahfuz. Amma abin da yake hannun mala'ika, saboda ka samu dama da za ka yi tsiyarka yadda kake so don a yi maka yadda ya dace da kai, ka samu dama don ka yi arziki don ka samu arziki, to sai aka bari shi wannan a hannun mala'ika yake, sai a iya gogewa. Wancan kuma ba a hannun mala'ika yake ba, wa zai goge? Kuna fahimta? Tun kafin mala'ika zai rubuta, Allah ya sani asali wuta za ka je ko aljanna, amma sai Allah ya ce mishi rubuta masa aljanna. Kai kuma sai ka zo sai ka ƙi ka kama hanyar aljanna. Shine ma'anan ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Ka kusa zuwa aljanna, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin na Lauhul Mahfuz sai ya rinjaye akan ka, fa ya'malu bi amali ahli nar, sai ka fara aikin yan wuta. Sai Allah ya ce wa mala'ika canja, rubuta shi wuta zai je.
Fahimtar wannan? Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yaruddul qadara illa du'a, ba abin da yake canza kaddara sai addu'a. Ba abin da yake mai da kaddara, Allah ya kaddara abin da aka rubuta a cikin wannan takardar sai addu'a. Allah ya kaddara a cikin nan kaza za a yi gobara kuma gidanka zai ƙone, sai ka zo kana addu'a, kana addu'a kullum da safe ka sa iyalanka addu'a, sai a yi gobara sai ga gidan wani bai kama ba. Daga cikin irin wannan kaddara ne yamhullahu ma yasha, sai Allah ce goge sunan wani kar a yi gobara a gidansa saboda yayi addu'a yau. An yi cewa za a yi accident yau kuma za a kakkarye ko za a mutu, kai kuma sai kai addu'ar abun hawa, sai kai addu'ar tafiya, kai addu'ar fita daga gida, kai addu'ar sa kaya, kai addu'a irin ta sunna. Kana zuwa sai Allah ya ce shi a bar shi a razana, za a yi kwatsam a gabansa, za a sa zai yi latti amma ba abin da zai same shi, da hadda kai a cikin hatsarin. Yamhullahu ma yasha. A rubuta wani zai faɗi a jaraba, zai yi kari oba guda 5, ba shi ne arzikinka ba, za ka yi kari oba 5, sai ka zo sai addu'a mala, ka ci kwano amma akwai addu'a. Wasu suna maka dariya suna ga wannan ustaz sai addu'a ya ki karatu, kana ta addu'a an zo ana ta addu'a amin amin, shikenan sai Allah ce to ku goge ya faɗi 2 ya ci 3, shi duk yana ciki. Amma in ya ƙara karatu kuma to a goge duka, duk yana cikin abin da Allah zai iya yi. Wannan shine ma'anan yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Shine amfanin kai ta ƙoƙari, ko da an rubuta wani abu Allah yana iya ragewa. Kuna fahimta? Allah ya rubuta wa annabi Adam cewa shekara 1000 zai yi, sai Allah zai nuna masa. Sai aka nuna masa mutanensa, ‘ya'yansa kuma, sai ga wani can fari da haske, sai ce wa wannan? Aka ce wani ne cikin ‘ya'yanka, shi ma annabi ne, sunansa Dawud. Shekara nawa aka bashi? Aka ce 40. Ya ce haba, ya masa kaɗan ai, ya masa kaɗan, haka aka rubuta masa 40. Sai ce ni na ƙara masa daga nawa, tunda ni ka bani 1000 a bashi 60, sai ya cika ya samu 100 dai ala aƙalli, ai ya ɗan samu. Shi ne Allah ya ce an ƙara masa, sai aka bashi 60, a haɗa da 40 ɗinsa ya zama nawa? Ya zama 100. Kaga yamhullahu ma ya sha, Allah ya goge abin da yake so, wa yuthbit, ya kuma tabbatar da abin da yake so. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai annabi Adam ya zo duniya, aka gama rayuwa. Wata rana sai ga mala'ikan mutuwa ya ce na zo ne. Ka zo mene? Ce za mu tafi. Ya ce a'a, ba inda za mu je. Ce a lokacin mutuwar ka yayi. Ya ce a'a, yanzu na yi shekara 940, ai saura 60, ka ɗauka bana lissafi ne? Saura 60, shekara 1000 Allah ya ce ya ban. Sai ce ayya kai kuwa, ai ka yi kyauta da 60. Ya ce yaushe aka yi haka da ni? Ya ce ka ba da annabi Dauda ai, kuma annabi Dauda bai riga ya zo ba, kuma Allah riga ya ɗauka. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Haka annabi Adamu ya haƙura, haka suka tafi. Kaga rayuwa kenan.